Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. A ci gaba da darasi da muke yi daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, a nan tsakiyar garin Abuja, a nan da ke nan unguwar Zonfo. Muna ci gaba da darassuka da muke na guzurin mai azumi daga wannan littafi na Al-Muntaqa lil Hadisi fi Ramadan. Yau darasin da za mu tashi, za mu koma a takhfifu shahwati bisiyam, shafi na 70, safi na 87. Takhfifu shahwati bisiyami, a yadda azumi yake sa a samu sauƙi na sha'awa. An Ibn Mas'udin radiyallahu an, baya zaka koma shafi darasi na 27, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce: kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam faqala, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce: man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda yake da hali a cikin ku to ya aure. Hali a nan ya danganci hali na kuɗi da kuma hali na iya gamsar da iyali, shine ba'a ɗin. Ba'a za ka iya riƙe aure, kai cikakken namiji ne? Na'am, eh. To kana da abin da in kai auren za ka ci da iyalai ka shayar da su? Za Allah ya ce wanda ke da wannan to ya aure. Fa innahu aghaddu lil basari, shine yafi gurin mutum ya kawar da idansa daga ya bar kalle kallon abin da Allah baya so. Wa ahsanu lil farji, shine yafi kyau gurin kiyayewa farji. Wa man lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa alaihi bisawmu fa innahu lahu wija, to ya azumi domin azumi shine magani a gare shi. Ba zai iya ba, mai yiwuwa ba shi da kudura ta riƙewa iyalin, to azumi magani ne a gare shi na sha'awa. Kaga mai yiwuwa akwai sha'awar, akwai ƙarfin iya riƙe iyalin, amma babu ƙarfi na aljihu. Akwai ƙarfi na jiki na biyan buƙata gurin riƙe iyalin, amma babu ƙarfi na aljihu gurin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Allah sallam ya ce wanda yake cikin irin wannan yin to yayi azumi, domin azumin shine maganin matsalarsa. Wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, ya ce anna rajulan shaban, wani mutum saurayi, saurayi majiyin ƙarfi kamar dan agajin nan namu, atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasta'dhinuhu fil khisa'i, ya zo yana neman izinin sa gurin yayi, me ake cewa, Malam Sadi, me ake abin da ake wa dan bunsurin nan, dandaka. Yawwa, ya zo yana tambayar sa, yana neman izini yayi dandaka. Faqala sum, ya ce ka je kai ta azumi, wa sallallahu azza wa jalla min fadlihi, ka je kai ta roƙon Allah daga falalarsa. Wato shi sahabin ya ga cewa lallai zai fada a cikin halaka, idan haka sai ke ganin yana neman izini kawai je dandaka ya huta. An gane? To kaga in ya zama bai da sha'awa, kaga shikenan me? Shikenan ya huta, ba shi da kuɗi, bai da sha'awa, shikenan ya ci gaba da bauta Allah har ta Allah ta zo masa. Na sallam ya hana shi. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إذن لي أختصي. Shi ma wannan ya zo ya ce ya manzo sallam, ka bani izini in je in yi dandaka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: khisa'u ummati as-siyam wal qiyam. Yace ni dandaka al'ummata shine azumi da kuma qiyamul layl. Ta azumi kullun ka sha ruwa ka ce Allah ya kawo ma kuɗin aure. Kai ta sallah dare, kai ta kuka da daddare kana cewa Allah baka mata. An gane? In gaisa ka fito kasuwa ta yi ta ganka ta ce kai take so, kuma da kuɗinta da gidanta. A kawai sai ka tare. Alfawaid wal ahkam, fa'idoji da hukunce hukunce. Hirsu sahabati radiyallahu anhum ala ta'ati Allah ta'ala, wato kwaɗayin sahabbai gurin yi wa Allah biyayya, wa khawfihim min ma'asiyatihi, da tsoron saban Allah, wa su'aluhum an umuri dinihim, da kuma yadda suke ƙoƙarin tambayar lamari na addini, wa tawajjuhu himmatihim ila al-akhirah, da yadda suke miƙa himmarsu zuwa ga lahira. Kaga Wannan tsoron Allah ne yasa da tsoron fadawa cikin saban Allah har yake ganin wanda ma shi ya dandaka. Amma kuma kafin yayi sai zo ke tambaya, me hukuncin haka a musulunci? Manzo sallallahu ya ce masa babu wannan a musulunci. Asani annahyu anil khisa'i li qat'i shahwa, hana yin dandaka saboda mutum ya yanke sha'awa. Wan nahyu yaqtadi at-tahrim, kuma nahayin hanin yana nuna haramci. Fala yajuzu fi'luhu, baya halatta mutum ya dandaka, baya halatta mutum ya dandaka. Salis annahu yajuzu liman la yajid mu'natan nikahi, ya halatta ga wanda ba shi da kuɗin aure an ya ta'ada al-awdiyata allati tusakkinu shahwa, ya nemi maganin da zai rage mai sha'awa. A dinga shan kanwa mi ɗayan ma jar kanwa da sauran abubuwa da tsamiya, amma kuma sai a hankali, kada kuma garin neman gida a rasa ido, kuma kada a je a samu abin da zai kashe sha'awar gaba ɗaya, sannan kuma a zo kuma a yi aure kuma ana neman yadda za a yi. Da amrin nabi sallallahu alaihi wasallam libil mu'alajati, saboda umarnin manzon Allah sallam gurin cewa fa innahu lahu wija, gurin ay mu'alaja li taskiniha bi siyam, gurin neman rage ta da azumi. A nan malam ya ciro wannan, amma sai a yi taka tsantsan, kada a je garin shan wani abu da zai rage sha'awa ya kashe ta gaba ɗaya. To kuma lokacin da aka samu hali kuɗi ma kuɗi ya zo kuma babu lafiyar da za a yi aure. Na haka dai mafi kyawun magani shine a ci gaba da yin azumin. Abu na farko, azumi yana sa mutum tsoron Allah, domin daga cikin fa'idojin azumi akwai jin tsoron Allah. To kaga shi kansa azumin a karan kansa yana rage sha'awar, sannan kuma tsoron Allah da azumin yake sakawa zai sa mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci abin da Ubangiji subhanahu wata'ala baya so. الرابع فائدة هدو فضيلة النكاح لمن قدر عليه، فلا لا أولي ga wanda zai iya, wa annahu ibadatun wa fadlun min Allah ta'ala, ibada ce da kuma falla daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Al-khamis, fa'ida ta biyar, annahu yanbaghi liman ajiza an mu'natan nikahi du'a'u, wanda ba shi da kuɗin aure to ya ta addu'a. Was'alullahi ta'ala min fadlihi, ya ci gaba da roƙon Allah daga falalarsa, ma'a saumi, tare da azumi, hatta yuyassir Allah ta'ala lahu mu'natan nikahi, har Allah ya bashi kuɗin aure. Asadis, fa'ida ta shida, anna min hajin nabi sallallahu alaihi wasallam at-tamattu bi tayyibat, daga shiryar manzon Allah sallam akwai jin daɗi da duk abin da Allah ya bayar na ni'ima, min al-ma'akili, daga abinci, wal masharibi, da abin sha, wan nisa'i, da kuma mata. Wa i'tizalu zalika tawarru'an, da kuma barin wannan dan wai gudun duniya, wa ibadatan, dan ibada, mukhalifun li sunnatihi alaihi salatu wassalam, ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce wai kai dan kana da kai ba za ka yi aure ba saboda addini, wannan ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba laifi ba ne jin daɗi. Yawwa, Allah ya baka addini kuma ya baka kuɗi, sai katuwar mota ka hau, ka aura daga cikin kyawawan mataye na halal, ka ci kar abin da kake so, ka sha abin da kake so. Wannan baya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗinka irin tufafin da yake so ba tare da almabo ba, irin da kake so ba tare da almubazzaranci ba. A darasi na 28, adadu raka'ati tarawih, mun koma sallah kuma, adadin raka'o'in da ake yi a sallar tarawihi. Wannan darasin ƙwarai ya dace da wannan rana, tsakanin wanda suke ganin za a haɗa tarawihi da tahajjudi, ko kuma za a tsaya ne akan raka'a 13 kawai. An Aisha radiyallahu anha qalat ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Sallam bai kasance yana ƙarawa ba ko a watan Ramadan ko a waninsa, baya yin sama da raka'a 11. Kaga hadisin yana da zafi dan ya ƙayyade. Yusalli arba'an, yana yin raka'a huɗu. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, kar kai tambaya Ba sai ka tambayi kyansu ba da tsawonsu. Summa yusalli arba'an, sannan ya ƙara huɗu. Suma fala tasal an husnihinna wa tulihinna, ba sai ka tambayi, ba sai an gaya ma tsawonsu ba da kuma kyansu. Summa yusalli salatan, sannan ya yi raka'a uku. Nawa kenan? 11. Huɗu, huɗu, uku. Qalat Aisha fa qultu ya Rasulullah, ya manzon Allah, atanamu qabla an tutir, kana yin bacci ne kafin kai wutiri? Fa qala ya Aisha, inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi, idanuwa na ne suke yin bacci amma zuciyata ba ta yin bacci. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma raka'a hudun ya tsayin su yake? Eh? Suratul Baqara izu nawa ce? Izu 5. To sun kasance suna karanta Suratul Baqara ne a raka'a 8. To kaga kai dan agaji da kake cewa raka'a 11 za ka yi daidai, to kaga sai ka dinga karanta, sai ka dinga karanta me? Sai ka dinga karanta Baqara kenan. Kaga duk raka'a a cikin raka'a 8 ɗinka kullum kenan za ka yi nawa kenan? Izu 6 kenan za ka dinga yi. Shida, shida, izu 6 za ka dinga yi. Izu 1 ne yawanci ake a masallatai, shi ma da ƙyar ake kaiwa. Eh, ana yi sa Abdulrazak suna hutawa, da rana kuma su yi bacci a masallaci. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwayar kuma, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yusalli min al-layli 13 raka'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da daddare yana yin raka'a 13, min hal witru wa raka'ata al-fijr. Daga cikin 13 akwai witiri da kuma raka'o'i guda biyu na alfijir. An koma nawa kenan? An koma 11 da kenan ko? Idan ka ce raka'ata al-fijr saura nawa? Su kuma kaga ai sai asuba ta yi ake yin su. Kaga dai ana nan a nawa? 11. Wa an Masruq rahimahullahu ta'ala qala سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت na tambayi ummuna Aisha akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalat sab'un, yana yin bakwai, wa tis'un, yana yin tara, wa ihda ashara, yana yin 11, siwa raka'atay alfajri, banda raka'o'i biyu na alfajr. Rawahu al-Bukhari. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 raka'a. Daga dai Abdullahi dan Abbas ya ce manzo sallam ya kasance sallar dare yana yin ta ne 13. Haka shi ma 13 a lissafin da me? Da raka'atai alfijir. Wa ana Abdurrahman bin Hurmuz al-A'raj rahimahullahu ta'ala qala ma adraktu an-nasa illa wa hum yal'anuna al-kafra. Daga Abdurrahman dan Hurmuz ya ce masa ya ce ba na samu mutane suwaye kenan? Sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, suna yin sallah wa hum yal'anuna al-kafara, a sallar suna tsine wa kafirai. Fi Ramadan, watan Ramadan. Wa qala wa kana al-qari'u, ya ce mai limamin su yana karanta, yaqra'u suratul Baqara, yana karanta suratul Baqara dukanta fi samani raka'a, a raka'a 8. Fa idza qama biha fi 12 raka'a ra'a an-nasu annahu khaffaf. Darar da aka samu kuma ya karanta wa Baqara a raka'a 12, za a ce ai yau fa sallah ta ɗan yi sauƙi, ta ɗan yi me? Wato daren da aka yi samu a tarawihin gaba ɗaya aka yi Bakara, ranar an samu me? An samu sauƙi. Amma a ƙa'ida a raka'a 8 ake gama Bakara. To ya sallar tasu take da tamu yau? Ya take da tamu? Amma kamar an ce mu akwai wani masallaci, na'am, akwai masallacin da yake wannan. Akwai wani masallaci ina ganin a Misra ne, a Misra ne aka ba mu labarin sa, haka limamin yake, ya riga ya shahara haka. Shi yawanci aka je sallar tarawihin sai kusan asuba ake gamawa. Dan haka wanda yake so ya zo, wanda baya so ya tafi inda yake so. Kuma yana da fasinja, akwai wanda suke tafiya irin wannan da muka faɗa yake.
Sai irin 12n dare, 11n dare, bayan sallar isha idan aka fara. To gashi nan a wannan hadisi ya ce, a wannan hadisin ya ce raka'a Bakara a raka'a takwas suke yin ta gaba ɗayan ta. Raka'a Bakara izu 5 ce kusan cikakki, izu 5. Kaga in ka raba ta, kaga ya wuce rabin izu ma a cikin kowace raka'a. To radda aka ce aka raba Bakara a cikin gaba ɗayan sallar, sai a ce rana ayyo sallah ta yi sauƙi, yau an yi ta sama sama. To akwai limamin da yake wannan, amma ina ganin kama a Misra ne. Kuma idan wani limamin ya wannan, to wanda yake so ya bi shi, wanda baya so ya tafi masallaci mai sauƙi. Alfaidul ahkam, fa'idoji da hukunce hukunci. To kana so ka shiga aljanna ne da sauƙi? Kana so ka shiga aljannar da manzon Allah sallam ya shiga? Kana so ka shiga aljannar da Sayyidina Abubakar ya shiga, da ya Sayyidina Umar, da Sayyidina Uthman, da Sayyidina Ali? Ko da ake cewa wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin, kana ganin kana ciki? Babun za ka yi ba? Ai bi za ka yi, sai ka ja wannan ka, sai ka ja damara. Kwaikwayon ake so a kwatanta. Na haka Allah kalla dai mu dinga daurewa, ko izu 2 a dinga yi a cikin tarawihi, ko izu 2 aƙalla a ce ana yin izu 2. Izu 2 kaga a cikin kwana 30 za a yi me? Za a yi sauka aƙalla a ce, ko kuma izu 5. Allah ya dafa mana. Kamar irin Kano da Kaduna akwai masallatan da suke kwatantawa. Wani masallacin zaka suna yin izu 3, wani masallacin suna izu 4, wani masallacin ana izu 2. Kuma zaka ga alhamdulillah mutane suna halatta, saboda mutane sun saba, suna da ƙarfin jikin ibadar, kuma suna da kwaɗayinta, kuma lokacinta ne. Allah ya karɓa mana. Alfawaid, fa'idoji: anna salatu nabi sallam min al-layli fi Ramadan wa fi ghairi Ramadan sawa. Kaga ashe sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da azumi da ba azumi ba duka ɗaya ne. Kaga tarawih kenan ba sai da me? Ba sai da azumi ba. Da azumi da ba azumi ba, eh haka ne, amma nafila ce. Kai a gurinka ya kamata a ce kana yi, ko da azumi ko ba azumi ba, a ce kana yin qiyamul layl. Asani, fa'ida ta biyu: annal anbiya alaihim salatu wassalam tanamu ayunuhum wala tanamu qulubuhum. Annabawa, Allah ya kara musu yadda, idanunsu yana bacci, zukatansu ba sa yin bacci. Wali hadha kanat ru'yal anbiya'i haqqun. Wannan ne yasa duk mafarkin annabawa gaskiya ne. Wa hadha min khasa'isihim alaihim salam. Wannan daga abin da suka keɓanta da shi ne, amincin Allah ya tabbata a gare su. Salis fa'idat: ajma al ulama ana anna salatul layli fi Ramadan wa ghairihi sunnatun. Cewa sallar dare a watan Ramadan da waninsa sunna ce. Wala shay'a muqaddarun fiha, babu wani abu wanda aka kaddara. Faman sha'a atala al-qiyam, wanda yake so ya tsawaita tsayuwa, wa qallar raka'at, ya raka'o'i yan kaɗan. Wa man sha'a khaffafa al-qiyam wa akthar raka'at, wanda yake so sai ya sauƙaƙa amma ya yawaita raka'o'i. To kaga an dawo fatawakka, an dawo kan fatawakka dan agaji. Idan za ka yi raka'a 11, to ka irin wannan. Idan misali ka dage ka ce kai kana kan cewa ba za ka ƙara a kan raka'a 11 ba, to za ka yi irin wannan wadda muka faɗa a wannan hadisin. Malam ya ce to wanda yake so sai ya raka'o'i kaɗan amma ya sa tsayuwar da yawa, a ce raka'a huɗu ko raka'a bakwai amma karatun da yawa. Wanda kuma yake so sai ya sa raka'o'i da yawa, sai ya zamo karatun mai ɗan kaɗan. Sai suka ce wannan hadisin na Ummu na Aisha, suka ce ba hasri ba ne ba, manzo sallam ya taƙaita akan raka'a 11 ne dan yadda yake yin karatun su da yawa, da yadda yake dadewa a raka'ar. Amma tunda ya ce a wannan hadisin salatul laili mathana mathana mathana, sallar dare raka'a biyu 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 biyu, malamai suka ce wannan yana nuna cewa sallar daren ba ta da me, ba ta da iyaka. Na haka in kaga dama kana iya yin 20. Kaga yanzu kamar Saudiya, masallacin harami a raka'a 20 suke ko da biyu ne. Na haka wanda yake so sai bayan kuma sun yi kuma sannan kuma su yi tahajjudi. Kaga in ka hada ta tafi 30 da wani abu, ta tafi 40 ma da wani abu.
Ake yi. Kuma an kan lura kaga su ba sa suna me, suna takaita karatun, amma yana zamowa rako'in da me, rako'in ana yin su da yawa. Na haka al'amuru ala ayyi hal, al'amuru fihi si'a, lamarin yana da yalwa. Wanda yake so yana iya tsayawa a raka'a 13, wanda yake so kuma yana iya ƙarawa. Amma mafi yawan abin da muka ɗauka a nan, wanda muka samu ana amfani da shi, kuma mafi yawan malamanmu suke yi, shine raka'a 11. Alkhamis, anna hadiyin nabiyyi sallallahu arabi anna hadiyin sallam italatul qira'ati wa ruku'i wa sujud. Wato malam ya ce shiryar manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, abin da yake yi shine tsawaita karatu da ruku'i wa sujudi da sujjada, wa adamu ziyada ala 11 raka'a, kuma baya karawa akan raka'a 11. Wa hadha afdal min at-takhfif ma ziyadati raka'at. Malam ya ce shi a ganin sa wannan yafi kai raka'a 11 amma kai dogon karatu, kai dogon ruku'i, kai dogon sujjada, akan ka zo kai raka'a 20 da amma kuma baka ba tare da ka dinga tsawaita karatu ba. An gane? A baya ya ce ya halatta kai raka'o'i kaɗan da karatu mai yawa, kuma ya halatta kai raka'o'i masu yawa da karatu kaɗan kaɗan kaɗan. Amma a nan sai ya ce ma abin da ya fi falala a fahimtarsa, wanda kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar da Ummu na Aisha ta ce baya ƙarawa akan raka'a 11, yana yin raka'a huɗu. Ba sai an gaya maka tsawon su ba, ba sai an gaya maka kyawun su ba. Kaga yana dogon karatu, sannan yana dogon ruku'i, sannan yana doguwar me, sujjada. To sai malam ya ce shi abin da yake gani ya falala shine a yi raka'ar da a yi raka'a ko'i kaɗan, amma a samu dogon karatu, a samu doguwar sujjada, a samu doguwar ruku'i, ya fi a samu ruku'i masu yawa amma kaɗan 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 kaɗan. An gane? Alkhamis, fa'ida ta biyar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad yazidu ala 11 raka'a. Mai yiwuwa yana ƙarawa wani lokacin akan raka'a 11, fa yusalli 13 raka'a, wani lokacin yana yin 13 a wata ruwayar. Wa qad yanqusu ala an 11 raka'a, wani lokacin kuma yana ragewa ma yayi bata kai 11 ba. Fa yusalli sab'an, wani lokacin yi bakwai, aw tis'an, wani lokacin yi tara, kama dallat ala zalika al ahadith al ukhra, kamar yadda wasu hadisan suka nuna. Lakin Aisha radiyallahu anha, amma ummuna Aisha radiyallahu anha tahki al-aghlab, tana ba mu labarin abin da ya fi ne. Fa alaihi salatu wassalam wa huwa daimumat ala 11 raka'a, abin da ya fi shine raka'a 11, amma wani lokacin yana yi ta haura 11, wani lokacin yana yi ta gaza 11, yana yin bakwai, yana yin tara. Amma abin da ya fi lazumta shine raka'o'i guda 11. Wani lokacin yana yin raka'a 13 alaihi salatu wassalam. Asadis, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu min kulli raka'ataini. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yin sallama bayan dukkan raka'o'i, bayan kowace raka'a biyu. Wa anna sarda arba'a raka'atin aw akthar bi islamin wahid khilafu sunnatihi allati dawama alaiha. Liman yayi raka'a huɗu ko sama da haka ba ta da sallama ɗaya, malam ya ce ya saba wa sunna wadda manzon Allah ya dawoma akanta. Wa dalilu zalika qawlu Aisha radiyallahu anha, dalilin wannan shine fadar Aisha, Allah kara mata yadda, salatu nabi sallallahu fil layli, sallar sa dare, yusallimu bayna kulli raka'ataini, yana yin sallama bayan kowace raka'a guda biyu. Wa qala annabi sallallahu salatul layli masana masana, manzon sallallahu ya ce sallar dare raka'a biyu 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 shine yafi dacewa da sunna. Wala yajlisu illa fi wa fil muslim, a muslim kuma an yutir bi salasin aw khamsin, wani lokaci yana yin wutri da uku ko biyar. La yajlisu illa fi akhiriha, baya zama sai a ƙarshe, kama ja fi hadis Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasul sallam yusalli min al-layli 13 raka'a Yutiru min dhalika bi khamsin fala yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Masalan wani lokacin yakan yi raka'a 13, yana yin wutiri da biyar, baya zama sai a ƙarshe. Ba huɗu yake ba, in ya taho na ƙarshe sai ya mai sai raka'a biyar. Kaga babu zama tsakanin biyu, babu zama tsakanin biyu, kawai wutiri yake yi. Amma wancan shine abin da ya fi dawwama akai, salatul laili mathana mathana masana, shine sunnar da ya fi dawwama akan ta. Amma wani lokacin salawatullahi wa salamu alaihi an samu yayi wannan. Fa'ida ta bakwai, anna fi'la sahabati wa tabi'in lahum bi sani radiyallahu anhum fil Madina kana italatu salati tarawih. Wato aikin sahabbai da tabi'ai a Madina shine suna tsawaita sallar tarawihi, ala nahwi ma zakara tabi'i al-jalil, kamar yadda wannan tabi'in Abdurrahman ibn Hurmuz rahimahullahu ta'ala ya ba mu bayani. Kamar lokaci yayi ko a nan za mu katse, amma dai ina ganin kafin mu sallah za mu karasa fawaid ɗinmu. Samin, fa'ida ta takwas, ibahatu la'anil kafara, wa halaccin tsine wa kafirai, wa du'a alaihim bi fil qunut fi salati tarawih, da yi musu addu'a a sallar tarawih, sawa'un kana lahum zimmatun aw lam takul lahum zimma, kafiran amana ne ko ba kafiran amana ba ne, istihqaqihim zalika bi kufrihim, domin sun cancanci haka saboda kafircin su. Walaysa zalika biwajib, amma wannan ba wajibi ba ne ba. Wal hadi nabawi fi zalika huwa du'a al muharibin bil halaki wal azab. Shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan shine addu'a ga waɗanda ake yaƙi da su da halaka da azaba. Wa du'a lil muslimina, da kuma addu'a ga musulmi, wa man yurja islamuhu bil hidaya, da kuma wanda ake kwaɗayin zai musulunta da Allah ya shirye da shi, war rashad, da kuma tsayawa akan abin da yake daidai. Tasi, mas'ala ta takwas, anna qunut as-sahabati wat tabi'in fil Madina ala al-kuffari fi Ramadan akhadhuhu min du'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi qunut an-nawazil. Al-qunutun da sahabbai suke yi ga kafirai a Ramadan a Madina sun ciro shi daga alqunutun manzon Allah da ya na nawazil, qunutun da ya dinga yi lokacin da bala'i ya faɗo. Ala qatlatul qurra'i, wanda suka kashe makarantan alqur'ani, min ri'lin, daga Ri'il, wa Zakwan wa Bani Lihyan wa Usayya, duk wannan kabilu ne. Wa anna ahal Madina kanu yaf'aluna dhalika fi an-nisf al-akhir min Ramadan ila an yansalikh ash-shahr. Kuma mutanen Madina suna farawa daga tsakiyar Ramadan har sai azumi ya kare. Al-ashir, mas'ala ta fa'ida ta 10, an da al-kuffari fil khutbati ath-thaniya min al-jum'a ma'khudhu min fi'li sahabati. Addu'a ga kafirai a huɗuba ta biyu ranar Juma'a an ciro shi ne daga aikin sahabbai da da yawa daga cikin tabi'ai wurin tsinewa kafirai a cikin alqunutu. Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala ya ce, wal A'raj adraka jama'atan min as-sahabati kibar at-tabi'in, wa hadha huwa al-amalu fil Madina. Al-A'raj ya riski da yawa daga cikin jama'a daga cikin mutanen Madina suna yin haka, kuma wannan shine aikin mutanen Madina. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mana a cikin mizani.